به نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 29 ga watan ɗaya, shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 20 ga watan 10, shekara ta 2017 miladiya. Muna darasi na 22 a cikin wannan littafi mai albarka na Alfusul fi Siratin Rasul na Imam Ibn Kasir. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. A yau za mu tashi ne insha Allah ta'ala bayan mun gama magana akan tahwilil qibla wa fardi saumi. Za mu tashi a bayani dangane da ghazwatu Badr al-Kubra, yaƙin Badar, babban yaƙin Badar ɗin. Imam Ibn Kathir ya kawo shi a taƙaice, akwai kuma bayanansa dalla-dalla a cikin sauran littattafai na sira wadda daga baya za mu karanta insha Allah. Malam yake cewa nazkuru fihi mulakhas waqa'atu Badr thaniya, wa hiya al-waqa'atu al-azimatu allati faraqa Allah fiha bayna al-haqqi wal-batil wa azza al-islam wa damagha al-kufra wa ahlihi. وذلك أنه لما كان في رمضان من هذه السنة الثانية بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أن عيرا مقبلة من الشام صحبة أبي سفيان صخر بن حرب في 30 أو 40 رجلا من قريش، وهي عير عظيمة تحمل أموالا جزيلة لقريش، فندب صلى الله عليه وسلم الناس للخروج إليها، وأمر من كان ظهره حاضرا بالنهوض، ولم يحتفل لها احتفالا كثيرا، إلا أنه خرج في 300 وبضعة عشر رجلا لثمان خلون من رمضان، واستخلف على المدينة وعلى الصلاة ابن أم مكتوم. فلما كان بالروحاء رد أبا لبابة بن عبد المنذر واستعمله على المدينة، ولم يكن معه من الخيل سوى فرس الزبير وفرس المقداد بن الأسود الكندي، ومن الإبل 70 بعيرا يعتقب الرجلان والثلاثة فأكثر على البعير الواحد. فرسول الله صلى الله عليه وسلم وعلي ومرثد ابن أبي مرثد الغنوي يعتقبون بعيرا، وزيد بن حارثة وأنسة وأبو كبشة موالي رسول الله صلى الله عليه وسلم وحمزة يعتقبون جملا، وأبو بكر وعمر وعبد الرحمن بن عوف على جمل آخر، وهلم جرا. Malam yake cewa za mu ambata muku fihi a cikin wannan littafi mulakhas waqa'atu Badr thaniya, takaitaccen bayani dangane da yaƙin Badar na biyu da aka yi. Yace wannan babban yaƙi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, ko tsakanin gaskiya da ƙarya. Faraqa Allahu fiha bainal haqqi wal batil, wa a'azza al-islam wa damaga al-kufra wa ahlihi. Shine yaƙin da Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci, ya turmushe kafirci da kuma ma'abuta kafircin. Yaƙin Badar. Sai ya faɗi lokacin da aka yi yaƙin.
Yace annahu lamma kana fi ramadana, a watan Ramadan a wannan shekara ta biyu bayan annabi ya dawo Madina kenan. A wannan ƙaulin labari ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama anna Iran muqbilatun min shami, wasu karabka matafiya sun taho daga Sham tare da Abu Sufyan Sakhr ibn Harb, sun kai mutum 30 ko mutum 40 a cikin Qurayshawa. Irun azima, wato karabka ce mai girma, tana tattare da dukiya, kuma suna ɗauke da amwalan jazilan Quraysh, dukiya mai tarin yawa na Qurayshawa. An je an yi kasuwanci, an siyo kaya kenan. Kar ku manta a wannan lokaci, lokaci ne na ɗarɗar, lokaci ne na damuwa, kuma lokaci ne wadda kowa yana neman kowa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya mutane, ya ce a je a datse hanya idan za su wuce. Ya ce duk wanda abin hawansa yake nan a gida to ya yunƙura ya hau abin hawansa a tafi aje a tsare waɗannan mutane don rage musu ƙarfin da za su zo su yaƙi musulunci. Shine wato wa amara man kana zahruhu hadiran bin nuhud. Ba a haɗu da yawa ba, ba a samu mutane da yawa ba cikin musulmi da za a tafi. Kun ga yanzu ana abin da nake so mu fahimta kenan, asalin ba yaƙi aka tafi ba, asali an tafi ne a ji hanya Ƙuraishawa za su wuce a tsare su a hanya, ba a fita da niyyar yin yaƙi ba. Allah mai hikima, sai abin ya juya ya zama yaƙi kuma. Walam ya tafi la ihtifalan kathiran, ba a yi taro da yawa ba, amma dai an samu mutane wajen 310. Illa annahu kharaja fi 800 300 wa bid'ata ashara rajulan, mutum 313 ko 310 kaza. Kuma an yi wannan ne 8 ga watan Ramadan. An fara Ramadan 8 ga wata, ga yunwa ga ishirwa. Annabi ya bar wani a Madina mai suna Abdullahi ibn Ummi Maktum, makaho ne, sahabi ne babba. Da haka annabi alaihi salatu wassalam shi ya bar wa Madinan gaba ɗaya, ya ce ya zama wakilinsa, tunda dama in dai zai tafiya sai ya sa wakilcin wasu. Yayin da suka zo wani wuri da ake ce da shi Ar-Rauha, sai annabi ya mayar da Abu Lubabata Abdullahi, Abu Lubabata ibn Abdul Munzir, ya ce ya je Madina shi ma, ya je ya masa aiki a can Madina, ya zauna a Madina kamar yadda ya sa Abdullahi ibn Ummi Maktum. A riwayar aka ce walam yakun ma'ahu min al-khayl siwa faras Zubair. Dawakin da suke wajensa kawai dokin Zubair bin al-Awwam ne, wa farasu al-Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi, da dokin al-Miqdad ibn Aswad al-Kindi, kamar yadda riwaya ta zo da isnadi ingantacce. Mai riwaya yake cewa babu wani dokin da na gani ni dai a gani na in banda dokin ba wani wanda na gani mahayin doki in ba al-Miqdad ibn Aswad ba.
A raƙumi kuma an samu raƙuma guda 70. Wa min al-ibli 70 ba'iran ya'taqibu ar-rajulani wa thalatha fa akthar ala al-ba'ir al-wahid. Raƙuma guda 70, amma yawan mutane ya fi yawan raƙuma. Don haka mutum biyu, mutum uku ne suke hawa raƙumi. Ga yadda rabon ya kasance misali. Fa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa Ali wa Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi ya'taqibuna ba'ira. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Aliyu da Marsad Ibnu Abi Marsad al-Ghanawi su ne suke hawan raƙumi guda ɗaya. Allahu akbar. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama tarayya suka yi a wajen hawa raƙumi, bai da raƙumi nasa na kansa shi kaɗai da yake hawa. Dan dai a tafi wannan wuri na Badar, tunda wuri ne yake da ɗan nisa tsakaninsa da Madina. Wa Zaid bin Harisata da Anasata wa Abu Kabshata, wannan mawali Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama, bayi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yanta su, da Hamza shi kuma ɗan uwan Annabi ne, baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ya'taqibuna jamalan, suna hawan raƙumi ɗaya. Sai kuma da Abubakar wa Umar wa Abdurrahman ibn Aufin, Abubakar da Umar da Abdurrahman ibn Auf su kuma me ala jamalin akhar, akan wani raƙumin daban. Wa haluma jarra, haka dai abin ya ta tafiya, wane wane raƙumi, wane wane raƙumi, wane wane da wane raƙumi guda. To ya ake hawa? Mutum uku ne suke hawa? A'a, mutum ɗaya zai hau, biyu sai su taka. Sai an yi tafiya mai nisa, sai a ce sauko, sai sauka, sai ɗaya a cikin biyu na ƙasan nan sai ya hau. Tafiya tafiya shi ma sai a ce sauka, sai ɗaya sai ya hau. Sai a yi tafiya, a yi tafiya, a yi tafiya a can, sai a ce sauka. Sai kuma a bar raƙumin shi kaɗai kuma ya huta, shi ma ya ta tafiya ba komai a kan shi. Sai can in an gaji kuma sai wani ya hau. Haka suka yi ta yi har aka je wannan wurin. Wato abin da nake so mu lura da shi a nan, irin yadda mutanen nan suka yi rayuwa ta haƙuri. Ga su dai tare da Annabi suke sallallahu alaihi wa sallama, amma abin ba a cewa komai. Allah ya jarrabe su da rashi, suka daure suka jure, a haka aka yi rayuwar dai aka gama. Yanzu yau gashi ta zama tarihi, sai dai a karanta ta a littafi. To haka rayuwa take. Duk inda Allah ya saka a cikin wani kunci, to akwai ƙarshe. Allah baya dawwamar da mutum a cikin wani abu ya dawwama a cikinsa. Wani abun ko mai daɗi ne ko marar daɗi ne. Idan kunci kake ciki, to ka tuna da fa inna ma'al usri yusran. Na biyu, idan kuma cikin yalwa kake, kana cikin wadata da jin daɗi, to ka sani cewa ita kuma wannan wadata ita ma akwai ƙarshenta. Ko bata ƙare a duniya ba, akwai mutuwa. Idan ka mutu, to wannan duk ni'imar da kake ciki ta ƙare, sai kuma neman ni'ima ta lahira ita kuma, shi kuma sai in ka yi aiki, sai ka yi mai aiki, sai ka yi aiki.
Allah ya azurta mu da aikin da za mu samu ni'imar lahira ɗin. Duk wanda ya kasance ya yi kasala a nan duniyar bai yi komai ba, to in ya je ba zai tarar da komai ba. Duk wanda bai tara kuɗi ba, idan ya je akawun ɗinsa ba zai samu kuɗi ba. Duk wanda bai ci ba, ba yanda za a iya ji ya ƙoshi. Dole sai ka yi wahala ka samu wani abu. Kamar yadda ka sani duniyan nan ba ka samunta sai ka sha wahala, to lahira ma ba za ka same ta ba sai ka sha wahala. Kana cikin jin daɗin bacci ka yanke ka fito don ka je ka ibada. Kana so ka ci ka sha, ka haƙura ka zauna da yunwa ka yi azumi, don saboda kana yi wa kanka tanadi ne a littafinka. Ga wani abu nan na rayuwa kana son sa, na morewa ne, amma tunda Allah ya haramta dole ka haƙura. Duka wannan wai tanadi ne kake yi saboda ranar da za ka je ka tarar ka tsaya a gaban Allah ya maka lissafi. Allah ya mana afuwa. ودفع صلى الله عليه وسلم اللواء إلى مصعب بن عمير، والراية الواحدة إلى علي بن أبي طالب، والراية الأخرى إلى رجل من الأنصار، وكان الراية الأنصار بيد سعد بن معاذ، وجعل على الساقة قيس بن أبي صعصعة. وسار صلى الله عليه وسلم، فلما قرب من الصفراء بعث بسبس ابن عمرو الجهني وهو حليف بني ساعدة، وعدي بن أبي الزغباء الجهني حليف بني النجار إلى بدر، يتحسسان أخبار الإير. النبي صلى الله عليه وسلم ya ɗauki tuta. In an je yaƙi sai da tuta. Wannan tuta ita ne za ka hango kana nesa ka gane ina 'yan uwanka suke. Shine amfanin tuta asali. Alama ce da za a gane wuri kaza to akwai suwa na suwa na wurin, in dai ta yaƙi ne. To me amfanin ɗaga tutar? Ko da an je an dawo, to tutar nan dai tana tsaye, to kenan yana nuna da sauran ƙarfi. Akwai yaƙuƙan da aka je aka samu masu tutar aka sassare hannayensu. In tuta ta faɗi to yana nuna cewa to akwai matsala. Komanda jagora da aka bashi ne ya riƙe wannan tutar, to ya samu matsala. Annabi ya ba Mus'ab ibn Umair tuta, wata tutar kuma ya ba wa Ali bin Abi Talib, wata tutar kuma ya ba wa wani cikin mutanen Madina. Tutoci ne guda uku. Tutar mutanen Madina tana hannun wato Sa'ad bin Mu'az. To ta huɗu kenan. Sai annabi ya tsara yaƙin a matsayinsa na kwamanda. Yanzu a fara bayani yaya yaƙin ya kasance. A can ƙarshe a baya sai ya sa wani mutum da ake ce da shi Qais ibn Abi Sa'sa, wa ja'ala ala saqati Qais ibn Abi Sa'sa. Wanda Allah ya tafiya, falamma qaruba min as-safra'i, aka ci gaba da tafiya a hanya kafin a ƙarisa kenan. Ga dai tutoci yanzu ana tafiya da su a hannu tunda mutanen da yawa. Sai da ya je wani wuri da ake ce da shi as-safra, sai ya tura wani mutum mai suna Basbas ibn Amr al-Juhani. Basbas ibn Amr al-Juhani ya aika shi, ba shi kadai ba, huwa halif bani Sa'ida, da Adi ibn Abi az-Zaghba al-Juhani, shi kuma halif bani Najjar. Ya tura su zuwa Badar. Kafin aje Badar din ya tura su 'yan leƙen asiri ne, don a musulunci akwai leƙen asiri. Ya tahassasa ne akhbar al'ir, suna neman wato labarin waɗannan 'yan karabka da aka taho za a tare su. Tafiya ce za a yi, misalin daga nan za a je Kaduna, to ba wai za a tunkare ta aje a jira a garin ba ne kaɗai, a'a, sai a tura wasu su yi gaba.
Su je su gano yaya wurin da za a je din yake, sannan abin da aka tafi neman akwai shi ko babu shi, ko akwai labarinsa ko babu labarinsa. To wannan shine hikimar da annabi ya yi. Ya ce kai da Basbas da Adai ku yi gaba, ku je ku nemo mana labarin waɗannan mutanen da za a tafi nema. Wa amma Abu Sufyan fa innahu balagahu makhraj Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qasduhu iyyahu, fasta'jara Damdam ibn Amr al-Ghifari ila Makkah mustasrikhan li Quraish bin nafir ila airihim liyamna'uhu min Muhammadin wa ashabihi. وبلغ الصريخ أهل مكة فنهضوا مسرعين وأوأبوا في الخروج، ولم يتخلف من أشرافهم أحد سوى أبي لهب، فإنه عوض عنه رجلا كان له عليه دين. وحشدوا ممن حولهم من قبائل العرب، ولم يتخلف عنهم أحد من بطون قريش إلا بني عدي، فلم يخرج معهم منهم أحد، وخرجوا من ديارهم كما قال الله عز وجل: بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله. وأقبلوا في تحمل وحنق عظيم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه لما يريدون من أخذ عيرهم. وقد أصابوا بالأمس عمرو بن الحضرمي والعير التي كانت معه، فجمعهم الله على غير ميعاد لما أراد في ذلك من الحكمة، كما قال الله تعالى: ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا. Malam yake cewa amma Abu Sufyan a lokacin yaƙin Badar, a matsayinsa na jagora na Qurayshawa a wancan lokaci, bai musulunta ba, shine babban tafiyar. Labari ya zo masa cewa annabi ya fito, kuma yana nufatan wannan karabka da suka taho ɗin zai tsare su. To a nan abin da nake so gane, ashe su ma ɗin ba a zaune suke ba. Yaya aka yi ya samu labarin annabi ya fito? Yaya aka yi samu labarin kuma su ake nema? Kenan su ma suna tura masu sa musu ido, suna kewaye, suna bincike. Kaga ba waya a lokacin, ba waya a lokacin, ba duk wani abin da za a ce a ɗauki labari a buga a faɗa ko na rubutu a aika, ba text, ba fax, babu komai. To shi yasa aka ce su ma musulmi dole ne ya zama suna da wato inda ake sa musu ido. Kuma duk abin da ka sani na rayuwa a karmakalla, ko meye ne shi, in kana son cin nasara dole sai ka sa ido a kansa, da na kirkin da kuma na abokanan gaba da ake tunkaranka. A yi maka bincike don ka san me ake ciki. Kenan ba laifi musulmi suka yi ba dan annabi ya tura Basbas da Adai ya ce su je su jiyo masa labari. To kaga turereniya ne kenan, su sun tura, su ma sun tura. To mu kula da wannan. Kuma duk lokacin da kake zaune da wani ko da wasu a rayuwa, Allah kiyaye mu da zaman gaba da fitina. To ka sani cewa in abokin gabanka mai hankali ne, to yana nan fa yana karanta ka ne don ya ga a wani wuri zai maka illa. Ba sai yaƙi ba, ba sai duka ba, ba sai kaza. A akwai illar da za a iya maka a rayuwa a karya ka. Abokin gabanka shi murnarsa, burinsa ya zai ya karya ka. To zai sa ido ne ya karanta ka, ya ga ina kake da weakness, kake da rauni, sai shigo maka ta wurin. Sai shigo ma ta wurin. To kenan ashe akwai buƙatar musulmi ya zama kullum yana faɗake, yana farke, yana mai lura. Kar mutum ya ta tafiya rayuwa haka kawai bai san me yake yi ba.
Ba daidai ba ne wannan. Kuma yanzu abin da musulmi suka rasa kenan. Kullum sai dai ka jin an tashi wani abu an tafka musu wata ɓarnar da za a sa hannu a ce a yi addu'a a masallaci. Saboda an gama karanta su, an gane rauninsu da illolinsu. Hayya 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 yo ayi abin ya wuce. Bayan shekara ɗaya biyu a daɗa tafka wata tsiyar. Hayya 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 yo abin ya wuce. Amma su ba su da wani tsari na musamman, tsayayyen tsari da suka sa a gaba da suke neman su cimma wani burinsu, ko a zamanance ko a duniyance ko a ilmance ko a gwamnatance ko a menene. Sai dai kaga kawai abu ya zo, kawai ya zo ya faru. Haka ake mana shiri na shekara 100 wallahi a ƙasar nan. Shekara 100 in an yi kaza a yi kaza, ko akan harkar shugabancin ƙasa ɗin nan da kake gani, su tuntuni sun gama tsarawa daga nan zuwa shekara 100 a yanda suke so, yadda suka rubuta a secret ɗinsu yana nan a rubuce. Ni ne da kai mai rabo ne ke samu kawai. In an zo a yi ta ihu hayya hayya, wane ya fito, wane ya fito, ya bugi wannan su faɗa da wannan mai ƙarfi ya kada wani, shikenan a ce ai wane ne shugaba. Ba wai abin a zama aka yi aka tsara shi ba, a'a. To shi yasa kake ganin muna cikin matsala, ba mu da ƙarfi, muna cikin rauni. Kawai dai Allah yana taimakon mu albarkacin kalmar shahada da muke yi. Amma abin lissafin ya wuce duk yadda kake tsammani. Kawai abin da za ka yi tunani yanzu ka ce to yanzu in kana rayuwa yanzu yaya 'ya'yanka da jikokinka za su rayu nan da shekara 30 masu zuwa, wace irin rayuwa za su in ba an samu wani canji ba. Kai dai yanzu gashi dai kana gani a yanzu kana kukan wayyo Allah wayyo Allah ba daɗi. To kuma babu hanyar gyara. A tsaya a haɗu a yi tunanin ma babu. In an haɗu ɗin ma zaman munafurci ne ake yi. Kowa yana duba maslaharsa ne kawai. Su kuma waɗancan duk da suna da gaba da ƙiyayya a tsakaninsu, su tasabum jami'an wa qulubuhum shatta ne, amma sun yadda suna iya haɗuwa su fitar da wata maslaha guda ɗaya da suke ganin alal aƙalli dai duka za su iya amfanuwa, ko da buƙatan kowane ɗayansu bai biya 100% ba. Amma ni da kai yanzu musulmi abin da muke tunani kawai duk abin da aka zo, in dai ba ni ne a sama ba, in dai ba buƙata ta ce ta biya ba, to kawai ta watse. Haka muke yanzu. Ta warwatse kawai, ta fashe, ta baje. Allah ya sauke. Labari ya zo masa sai shi ma ya ɗauki haya. Ka duba fasta ajara Damdam ibn Amr al-Ghifari ya ɗauki hayar sai ya ce ka je Makka, ka je kai shela, shine mustasrihan li Quraish bin nafiri ila iri. Ka je kai shela, ka gaya wa Qurayshawa su maza su gayya su taho da makamai su zo, Muhammadu zai tsare musu kayan arzikinsu na dukiyarsu da aka sayo kayan abinci daga Sham. Ka duba malam dabara da hikima. Ya san cewa su 30 nan ko 40 ɗin nan ba za su yi komai ba, kuma 'yan kasuwan garin ne. Dole sai ya sa su a cikin abu, ko sun shirya ko ba shirya ba, ko suna so ko ba sa so. Ka je ka gaya wa Qurayshawa, biyan sa fa Damdam ibn Amr, ka je ka gaya musu mun samu labari Muhammadu zai zo ya tsare wannan kayan kasuwancin, zai ƙwace kayan abincin naku da 'yan kasuwa suka je a Sham. Ka ce su fito. Liyamna'uhu min Muhammadin wa ashabi, dan su hana Muhammadu da shi da sahabbansa, su hana su kaiwa ga wannan ainihin wato ba ni sunan shi ir din. Labari ya zo, Damdam ya tafi Makka, ya je ya ɗaga sauti ya faɗa, ya ce to ga abin da ake ciki. Shine wa balaga sarihu ahla Makka, shi mai shelan mai yekuwan ya je ya gaya mutanen Makka. Fa nahadu musri'ina wa au'abu fil khuruj, suka tashi suka yunkura, shine nahadu, suna masu gaggawa kuma suka gama gari Duk kowa aka gaya masa shine wa abu fil khuruj, suka ce a fita kar wanda ya zauna. A cikin manyan su ba wanda ya ki fita in ba Abi Lahab ba. Abi Lahab ne mai shegen wayo, shi bai fita ba. Kun san alakar Abu Lahab da Annabi, baffa yake gare shi, amma kuma shine babban aduwi a cikin danginsa, maƙiyi dai gare shi. Dan uwan baban Annabi ne. Da Allah ya ce tabbata da Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. To bari ku ji wayansa. Kai mutanen nan Allah ya sauke. Da ya zo za a fita sai ce wa wani a cikin kafiran, ya ce kai ba ina bin ka bashi ba? Ce eh, yana bin sa bashin kuɗi ko yana bin sa bashin wani abu. Ya ce eh. Ya ce to ka fita a matsayina, ni ina gida. Ni ina gida, kai ka fita tunda ina bin ka bashi. Ka ji fa, shi kar ya je a kashe shi, amma tunda akwai wani nauyi da yake bin wannan, ko ya bashi kuɗinsa ko ya fita. Hakan kuma ya loda shi ya tura shi ya fita, shi ya zauna ya ƙi ya fita. Yana cikin manya-manyan kafiran, saboda ya auna abun ya kai ya kawo, yana ganin akwai matsala. Za mu zo mu karanta yadda hakikanin abun ya kasance insha Allah. Suka yi taro, suka yi kuwa, suka haɗa jama'a, shine wa hashadu mimman hawlahum min qaba'ilil arabi, duk waɗanda suke gefen cikin ƙabilun Larabawa suka ainihin wato gayyato su. Walam yatakallaf anhum ahadun min butuni Quraish illa Bani Adi. Falam yakhruj minhum ma'ahum minhum ahad. Ba wanda, babu kabilar da ta ƙi fita bata je Badar ɗin nan ba a wannan lokacin, sai wato wasu a cikin Qurayshawa, sai gidan Bani Adi, su kan ko mutum ɗaya bai fita ba, suka ƙi fita. Suka fita daga gidajen suna masu girman kai da nuna riya, shine bataran wa ri'a nas, kamar yadda Qur'ani ya ba da labari, da nufin za su je su yi faɗa da addinin Allah, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Anfal. Suratul Anfal ita ce surar da da yawa yawa ta yi bayanin yaƙin Badar, ayoyinta. Suratu Ali Imran ita ce da yawa yawan bayanai, mafi rinjayen bayanan yaƙin Uhud Allah ya yi a ciki. So in kana son bayanin yaƙin Badar sai ka je Suratul Anfal. Idan kana son bayanin yaƙin Uhud sai ka je Suratu Ali Imran. Allah ya ce bataran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah. Suka yi lodin kaya, suka kuma suna suka taho, ma'ana kayan fada da ababen hawa, kuma sun ɗauko mugun buri na illata Annabi. Ga haushi, tahammulin wa hanak, ƙullatar mutum shine hanak, ka ji kana jin haushin wane sai ka yi maganinsa. Haka suka fito azimin ala rasulillah, mummunan nufi akan Annabi da shi da sahabbansa, saboda sun lima yuriduna min akhdhi irihim, sun ci dole sai sun karɓe wato wannan karabka tasu da Annabi aka ce zai ƙwace musu. Kuma a jiya daman sun samu Amr bin al-Hadrami, wani ne ake ce da shi Amr bin al-Hadrami, shi ma mun zo tafsil insha Allah za mu yi bayani da shi da karabkan da take tare da shi. To sai Allah ya haɗa su, ga musulmi ga kafirai, ala ghairi mi'adin, kwatsam, ba alkawari aka yi aka ce mu haɗu ranar kaza ba, kowa neman kowa yake, za a iya haɗuwa yanzu, zai iya yiwa sai gobe ko jibi. Da an yi alkawarin ma da watakila za a samu saɓani.
Amma Allah ne ya ga dama ya haɗa su a lokacin, kamar yadda Qur'ani ya faɗa cikin suratul Anfal, walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'adi din. Alwa tawa'attum alƙawari, shi ma mi'ad din da alƙawari ne. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah yayi haka ne kuka haɗu kwatsam ba aune dan ya yanke hukunci akan daman abin da yake ya riga ya zartar da shi. To bari mu ji me ya faru. Walamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khuruj Quraish istashara ashabahu fatakallama kathirun min almuhajirin fa ahsanu thumma istasharahum wa huwa yuridu ma yaqulu al-ansar. فبادر سعد بن معاذ رضي الله عنه فقال يا رسول الله كأنك تؤرض بنا، فوالله يا رسول الله لو استعرضت بنا البحر لخضناه معك، فسر بنا يا رسول الله على بركة الله. فسر صلى الله عليه وسلم بذلك وقال سيروا وأبشروا فإن الله قد وعدني إحدى الطائفتين. ثم رحل رسول الله صلى الله عليه وسلم ونزل قريبا من بدر، وركب مع رجل من أصحابه مستخبرا ثم انصرف. فلما أمسى بعث عليا وسعدا والزبير إلى ماء بدر يلتمسون الخبر، فقدموا بعبدين لقريش ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي، فسألهما أصحابه لمن أنتما؟ فقال نحن سقاة لقريش. فكره ذلك أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وودوا أن لو كان لعير أبي سفيان وأنه منهم قريب ليفوزوا به، لأنه أخف مؤونة من قتال النفير من قريش لشدة بأسهم واستعدادهم لذلك. فجعلوا يضربونهما، فإذا آذاهما الضرب قال نحن لأبي سفيان، فإذا سكتوا عنهما قال نحن لقريش. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلاته قال والذي نفسي بيده إنكم لتضربونهما إذا صدقا وتتركونهما إذا كذبا. ثم قال لهما أخبراني أين قريش؟ قال وراء هذا الكثيب. قال كم القوم؟ قال لا علم لنا. فقال كم ينحرون كل يوم؟ فقال يوما 10 ويوما 9. فقال صلى الله عليه وسلم القوم ما بين 900 إلى 1000. Labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma Qurayshawan sun fito. Da yana labarin farko sun taho daga Sham na kayan kasuwanci ko? Yanzu ya samu labari na biyu sun fito daga Makka. Abu Sufyan ya tura ɗan saƙo an yi masa gayya kenan. To kuma kar ku manta na gaya muku ɗazu ba an fita ne da niyyar ayyaki ba. Haka dai aka fita dan aje a tsare wannan, su kuma sun mai da abin ya zama faɗa. Shine annabi ya nemi shawarar sahabbai, ya ce su ba shi shawara ya kamata a yi. Su dai yanzu mutum 300 ne, kuma sun taho ne da niyyar tsare mutum 30 ko 40. To yanzu gaba ɗaya Makkan ma an ɗebo ta sun taho, su kuma duka 'yan raƙuman da suke gasu nan guda 70 ne. Dokin da ake hawa gashi nan ƙwaya kaza ne, kuma ba a fito da kimtsi ba. Da yawa cikin sahabbai ma suna zaune a gida, dan akwai waɗanda duk yawanci ba su je yaƙin Badar ɗin ba.
Sai da aka dawo ne abun duk ya dame su, suka ce ka da sun sani da da su aka fita, wani baya nan, wani yayi tafiya, wani yayi kaza, wani ya je gona, wani yayi kaza. To ya za a yi? To daman shi annabi yana yin shawara da sahabbai. Annabi yana yin shawara da sahabbai. Da yawa cikin mutanen Makka suka yi magana, suka kyautata, suka faɗi maganganu masu kyau. Fatakallama kathirun minal muhajirin fa ahsanu. Almuhajirun wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina suka yi ta bayani, suka yi ta bayani, kuma bayanin nasu yayi kyau, suka ƙarfafi annabi. To amma mutanen Madina ba su ce komai ba. Sun mastasharahum wa huwa yuridu ma yaqulu al-ansar. Bayan an ba shi shawarwari da yawa, amma mutanen Makka ne suka yi bayani, sai ya ce jama'a fa ina neman shawara, ya za a yi? Kaga wannan yana nuna a matsayinsa na shugaba yana neman shawara sallallahu alaihi wasallam. Ashe so yake yi kai ya haɗu, baki ya zama ɗaya. Kamar yanzu an zo ana tattaunawa ne, an yi magana, wani kuma za ga yana da muhimmanci amma shi bai magana, suka ce wani baka ce komai ba. To duk da bai nuna ya pointing ɗinsu ya ce mutanen Madina ba, sai ya ce da cewa jama'a ina fa neman shawara. Wa huwa yuridu mastashara ashabahu, wa huwa yuridu ma yaqulu al-ansar kenan. Yana son ya ji me mutanen Madina za su faɗa. Shugaban su Sa'ad bin Mu'az sai ya gaggawa, fa Badar Sa'ad bin Mu'az radiyallahu anhu fa qala ya Rasulullah ka annaka tu'aridu bina. Ya manzo Allah, kaman dai mu dai kake bijirar wannan neman shawara a yanzu kan, tunda ai mutanen Makka sun yi magana. Su mutanen Madina me yasa annabi yake neman shawarar su? Saboda su na Makka daman hijira suka yi daga Makka suka dawo Madina, su suka ba su masauki. To ka zo zaka tafi yaƙi kuma wanda ya baka masaukin bai ce komai ba, wanda in ka je ka dawo gidansa zaka zo. To shine ya girmama su, ya ce to ya kamata kuma mutanen ƴan uwa mutanen Madina, tunda sunan ku al-Ansar, to kuma ku yi magana, ba da gudunmawa. Sai shugaban nan sai ya ce kamar dai mu kake nufi? Ya ce ƙwarai kuwa. Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to fa wallahi ya Rasulullah, law ista'aratta bina al-bahra la khudnahu ma'ak. Wallahi da za ka ɗebe mu yanzu ka rusa da mu, mu shiga cikin ruwa, mu shiga cikin kogi a haka ɗin nan, wallahi za mu shiga tare da kai. Kaga dai ruwa dai dole sai ka iya ruwa. To in ka ce mu shiga sai mun shiga. Fasir bina ya Rasulullah ala barakatillah, ka tafi da mu ya manzo Allah a bisa albarkar Ubangiji, mu je kawai. Kawai bara mu juya ba, ba gudu ba ja da baya, ba magana cewa a koma Madina a ƙara shiri, a je a gaya yan uwa su ma su taho ba. Ka duba shi annabi, su yanzu kafiran ai sun gayyato yan uwansu, sun tura wani ya je musu magana. Shi ma annabi yana da daman ya tura ya ce a gaya saura su ma su taho, amma wallahi bai ba. Mutane 300 ɗin nan su za su tunkari Makka gaba ɗayanta kuma kafirai, saboda tsabar da Allah ya dogara. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allah mun dogara gare ka. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Fasirra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam billadhi qala bidhalika wa qala siru wa abshiru fa inna Allah qad wa'adani ihda ta'ifatayn. Kawai annabi sai ya farin ciki, shine fasurra Rasulullah, ya ji daɗi, ya yi farin ciki, ya ce bismillah mu je albishirinku, mu je mu tafi. Daga sara ya siru ne, wa abshiru albishirinku, lalle Allah ya mun alkawarin wato ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu. Ko dai nasara ko ganima. In an mutu an kashe sahabbai an yi shahada, idan kuma ba a kakkashe su ba dai an dawo gida dai an ci nasara kuma an samu ganima. To kaga babu asara a ciki. Mutuwa mutum fa akan hanyar Allah ba asara ba ne.
Mutum ya mutu yana kan aikin Allah, wallahi ba asara yi ba. To ai damun kai dama haka rayuwar take ne, ko dai ka mutu akan hanyar Allah ko ka mutu a banza. Tunda dai dole sai ka mutu, to yi ka zaɓa, ko ka mutu ciwon sauro ya kashe ka, ko wata cuta ta zo ta tukwikwiye ka ta hallaka ka, ko wani ya zo ya kashe ka a banza akan wani abu na duniya, ko kuma ka mutu kana kan aikin Allah, a shirye kake, in dai akan harkar Allah ne zaka iya mutuwa akai. To wannan shine ribar mutuwa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zaci waɗanda aka shi saboda Allah matattu ne. A'a, a raye suke a wajen ubangijinsu kuma ya musu arziki. So duk wani wanda ka ji sahabi ko waninsa ya mutu a hanyar Allah, to ai masa albishir, kyakkyawar mutuwa kenan. Ga sunan duk ana ta mutuwa kullum, amma waye yake mutuwa akan hanyar Allah? Waye ma yake mutuwan yana cikin tsananin bin Allah? Sai kaɗan daga cikinsu Allah yake zaɓa. Allah ka zaɓe mu mutu muna aikata aiki mai kyau. Astaghfirullah wa atubu ilai. Shikenan manzo Allah ya tafi, suka ci gaba da tafiya, sai aka sauka a kusa da wurin yaƙin Badar ɗin. Kusa da Badar ɗin sunan wurin ne, sunan dajin, sunan garin shine Badar. To ba a ƙarasa wurin gaba ɗaya ba, sai da aka zo kusa da wurin sai aka ce a sauka a nan. Ya sauka kusa da wurin, bai je filin ba. Dan me shi ma dole sai an kimtsa haka kawai a je a fada. Wannan ɗakin an ce maka akwai wani abu mai illa a ciki da zai iya ma illa, haka kawai suka tura kanka? A sai ka tsaya a gefe ka saita ka yi tunanin to ta ina za ka yi. In ka buɗe ƙofar ya za ka yi, maƙalewa za ka yi ta gefe ko cusa kanka za ka yi? Haka kawai kana jefa kanka su make ka? Ai ba a yin haka ai. To haka rayuwar ma ake yin ta. Ba ka zuwa kana zurmawa cikin abu kai tsaye, a'a, sai an yi lissafi, sai an yi tunani. Shikenan wa rakiba sallallahu alaihi wasallam a rajulin min ashabihi mustaqbiran thumma saraf. Annabi ya hau abun hawa tare da wani cikin sahabbai, ba faɗi waye ba, suna neman labari, dan kewaya haka a samo labarin ya ake ciki. Sannan annabi ya juya, aka dawo aka zauna, ba a ƙarasa filin ba. Falamma amsa ba'atha aliyan wa sa'adan wa Zubair ila ma'i Badr. Yayin da yamma ta yi, me hikimar yamma? Saboda ko ma ya in dai za su zo wurin su kafiran, in dai yamma ta yi to dai sun kusa zuwa ko suna wurin. Sai annabi ya ce kai Aliyu da Sa'ad da Zubair, ku tashi ku je, akwai wani ruwa a Badar, akwai wani kogi a Badar, akwai wani matattar ruwa a Badar, ku je wurin ko za ku tarar da wasu suna ɗiban ruwa, wataƙila sun taho daga can, ku nemi labarin yaya labarin su Abu Sufyan sun iso nan gurin ko ba su iso ba. Ka duba malam, tun ɗazu ake ta neman labari ba a isa ba, kuma an zo wurin ma aka ƙi a zo wurin. Kamar misalin nan masallacin za ka zo, sai ka ƙi ka ƙaraso, sai ka tsaya tun a ɗan agundi ka ce a zo a kewaya a ga yaya wurin yake, ba wai kawai ka afko ka zo ka shigo ba. Wallahi ni ban sani ba irin waɗannan abubuwan ba wai kar ku ɗauke shi a babin sirar kawai, ku ɗora shi akan rayuwa. Duk abin da za ka yi a rayuwa ka zama mai lissafi, ka zama mai tsari, ka zama mai tunani, ka ɗora shi akan abubuwa dubu ɗari miliyan kaza. Shine amfanin karanta sirar annabi, dan tana tattare da fa'idoji na rayuwa, fa'idoji na duniya da na lahira gaba ɗaya, amfani da za ka samu seti a rayuwarka in dai kana bin sunnar. In Allah ya sa da za ka kana tafiya cikin sauƙi, kuma ba za ka zo kai abin da za a ce ai da ka sani da baka yi kaza ba yi. To shine hikimar kula.
Sai ya ce ku je ku nemo mana labari yaya sun zo. Suka zo sai suka tarar da wasu yara bayi guda biyu a wajen ruwan. Suka taho da wasu yara, faqadimu bi abdaini li Quraish. Da suka je ruwan sai suka tarar da wasu yara bayi ne sun zo ɗiban ruwa na Qurayshawa ne, sai suka taho da su. A lokacin annabi shi kuma yana tsaye yana sallah, dare yayi kuma qa'imun yusalli. Allahu akbar, Allahu akbar. Sallar da yau ni da kai muna gida, muna cikin AC, muna cikin fanka, muna kan katifa, hankalinmu a kwance, ba ma iya tashi mu yi ta da daddare. Ga annabi yau ya tashi a filin yaƙi inda zai je yaƙi, yana ƙiyamun laili. Ko ba gane ba ne? Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yusalli, annabi yana ƙiyamun laili. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ana kan tafiya, an tafi yaƙi, suna cikin firgici da tsoro, amma sai da ya squeezing a cikin daren nan ya miƙe yana sallah da daddare don yana yi wa kansa tanadin lahira. Ni ko ni da kai yanzu muna da lafiya da ƙarfinmu da komai, mutum ya kwanta tun farkon dare har ƙarshe ba zai iya tashi ba, kuma baya jin a ransa ya yi wani abu. Kwanaki na ta tafiya, muna ta asarar lokacinmu. Kwanakin na tafiya, ka tuno shekara ɗaya da ta wuce, wata biyu da ta wuce. In ka tashi ka yi wannan sallan yana nan ajiye a cikin akawun ɗinka, in baka yi ba lokacin ya wuce. Yanzu wannan lokacin da kake zaune yanzu ɗin nan, in ka yi wani abu mai kyau ka amfana shi, an tafi da shi. In baka yi ba ka yi asarar lokacin. Shine kullum ake son mutum ya farauci lokacinsa, ba wai lokaci ya farauce ka ba. Musamman yanzu lokacin da yake da tsada, yanzu yanzu za ka fara yin abu, yanzu yanzu kuma lokacin zai zo abin nan. Shine turawa suke cewa wai shi lokaci, time is for everybody and is not for anybody. Time is for everybody. Lokaci na kowa ne, ma'ana kana da dama, kana cikin lokaci, amma it's not for everybody, ma'ana it's not belongs to anybody. Ba wani kuma wanda yake mallakan lokacin a hannunsa. Eh, amfani da lokaci kowa zai zo ya amfani da lokaci, amma waye yake da lokacin a hannunsa yana riƙe da shi sai yanda ya ga dama zai da shi? Shine it's not for anybody. Shi yasa Allah ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantse da lokaci, kuma babu abin da ɗan adam yake asara sa a rayuwa irin lokaci. Duk abin da baka yi shi akan lokacinsa ba, to shikenan ya wuce ma. Ko me shi yanzu kamar misali, bari mu ɗauki misali a cikin abubuwan da ake shukawa na amfanin gona, mu ɗauki shinkafa. Tana daga cikin abin da take amfani da lokaci. Ita tana da adadin kwanakin da take yi, ko da daɗi ko ba daɗi, ko ka sa taki ko baka sa taki ba, in lokacin da iya ɗan damar da ta samu to za ta cire kai a wannan kwanakin. To tana lokacin da ake mata takin farko, in ka sa mata to lokacin za ta amfana da shi. Idan wannan lokacin na ka sa mata takin yayi baka sa ba saboda baka da kuɗi kai jinkiri, sai ka bari sai bayan satuttuka, to lokacin da take da wannan buƙatar ya riga ya wuce, ko ka sa mata na gaba ba zai amfani ba. Daga ƙarshe kuma akwai lokacin da in ka sa mata takin, lokacin da ita ba ta da buƙatar takin, idan ka zuba kuma wannan takin sai ya maka illa, sai ya sa ta yi ganye, sai ce ta fanko, ga kan zai fito fawo, amma ba zai babu ɗa a ciki, saboda kawai zai sa ta hayayyafa ne ta haɓaka lokacin da ya kamata a mata amfani ba a yi ba. To shine amfanin lokaci. Wannan a cikin halittu kenan. Shanu da dabbobi da awaki akwai lokacin da ake musu allura. Abincin rana yana da daɗi, Yana da amfani idan mutum an masa shi akan lokaci. Duk lokacin da ka zo matarka bata gama maka abincin rananka ba sai ƙarfe 6:30, ya za ka ji shi? Ya kusa zama na dare. Abincin dare sai ta zo ta makara ba ta yi maka shi ba, sai da bacci ya kama ka, ka tashi 10:30 na dare, ka yi juyin farko, sai aka ce ga abincin dare. Yaya kaga in ka tashi daga bacci ya za ka ci shi? Saboda lokacin sa ya riga ya ƙure. Duk wanda ya zauna yana yaro ƙarami bai yi karatu ba, a lokacin yarinta ne ake karatu, a matsanta ƙwaƙwalwa, a yi karatu, a ilimi, a je makaranta. Sai ya bari ya ta shiririta, ya ta ɓata lokaci, sai da girma ya kama shi, gashi jikin ya girma, ga nauyin rayuwa ya hau masa, yanzu yana tunanin aure zai yi, kuma wataƙila an masa aure, to kuma gashi bai karatu ba. To a lokacin kuma lokaci ya riga ya ƙure, sai ka ga abin yana zuwa da wahala. Duk dattijan da bai nemi ilimi ba tun yana cikin yarintarsa, sai da girma ya zo ya same shi, zai samu ilimin amma kuma ba kamar in yana yaro ƙarami ba. Komi wallahi akan lokaci yake tafiya. Yanzu wannan karatun da muke yi, ai da asuba muke yi, sai na makara ban fito ba, kawai sai na ɗebo littafi na, sai wajen 9:30 na taho a gaggauce, na zo nan masallaci wai zan muku karatu. Zan tarar ba kowa, kowa ya tafi, saboda lokacin ya riga ya wuce, ba wanda zai tsaya. Sai dai in zo na yi ta yi ni kaɗai, aljanu su yi ta jina. It's time. Komi lokaci ne, dan Allah ku riƙe wannan. Shi yasa hatta tafiyan da yake yaƙin Badar ɗin suna auna lokaci. Kaga da ya zo zai tura su, ai sai da yamma ta yi sai tura, saboda duk yanda aka yi an yi tafiya, an yi tafiya, to wataƙila wajen yamma dai an iso ko kuma an kusa a iso. Allah sa kuna ganewa. To annabi ya tashi yana yin sallah. Kaga kenan annabi ya yi amfani da lokacinsa a rayuwarsa. Ya yi amfani da me? Lokaci. Bai yadda wannan kwanakin da aka tafi yaƙin Badar ɗin, ha? Wai a ce bai yi sallah ba. Kai ma kar ka yadda ka bari lokacin da ya kamata kai nafila ka ce bari in bari sai gobe. To ai ya riga ya wuce. Yanzu ɗin ka yi ka gama, yana nan a ajiye. In baka yi ba kuma shiru za a rubuta ma. Azumi ne na nafila, wallahi bari in bari ba zan yi ba sai nan gaba zan yi. To nan gaba wataƙila kana kabari, nan gaban wataƙila baka da lafiya, nan gaban wataƙila ka yi tafiya, nan gaban wataƙila ka manta, nan gaban wataƙila wani abun ya hana ka. Me yasa ba za ka yi amfani da lokacinka na yanzu ba, wanda shine naka? Shi yasa suka ce alwaqtu kasayfi in lam taqta'hu yaqta'ka. Lokaci kamar takwabi ne, idan baka sare lokaci ba, baka sare lokaci ka amfani shi ba, to shi ya sare ka ai. To da yawa mu yanzu lokacin shi yake sassare mu. To yanzu a nan za mu tsaya saboda lokaci. Annabi ya tashi yana yin sallah. To shine sai waɗannan sahabbai sai suke tambayan su wannan yara guda biyu, suka ce kai ku daga ina kuke? Dan a san ma daga ina suke, kafin ka tambaye shi ma ka san dan ina ne tukunna. Ka zo mutumin da ya fito daga Nijar ka zo kana tambayan sa labarin Amerika? Shi ba a Nijar yake zaune gaba ɗaya. Ka zo ka tambaye shi labarin me yake faruwa a Amerika? Ka zo mutum ba Fulatani ne ka zo kana masa Yarbanci? Ka ce kana neman ya baka ansa? Ya zai baka tunda ba alaka? Yaran baya ma jin me kake faɗa. To nan insha Allahu sati mai zuwa za mu ɗora har zuwa ƙarshen yaƙin in Allah ya sa da. Abinda muka faɗa daidai Allah muke roƙo ya mana arziki ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana, ya sa aljanna ce makomar mu. Ya Allah ka yaye mana fitintunu, ka ɗora mu akan hanya ta ƙwarai. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.